أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wato sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau muna da muhimmiyar sanarwa tare da albishir ga masu bibiyan wannan channel mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har kullum mu babban burinmu shine mu yada muka na magungunan gargajiya da magungunanmu na addinin Musulunci da kuma addu'o'i. Wannan yasa muka yi ta tunanin hanyar da za mu bi mu riƙa isar da wannan saƙo na magungunan Musulunci ta yadda za a samu magunguna na cututtuka da suke da wahalan magani. Hakan yasa sai muka fitar da tsari daban-daban na isar da ma mutane wannan ilimi mai albarka. Daga ciki akwai wannan tsarin kenan na YouTube wanda muke sanar da ku magunguna da sauransu. Har wa yau kuma mun fitar da tsari inda muke sanya muku rubututtuka wato a website ɗinmu na www.com.alkausarteam.ng. A har wa yau kuma muna tsara wato manhaja, wato application kenan da Turanci, wanda a wannan application ɗin muna mai da littattafai wato na magungunan Musulunci mu fassara zuwa harshen Hausa, sannan mu mai da shi manhaja application na wayan hannu wanda duk duniya za a iya sauke wannan application a amfana da shi. To a yau muna da wata sanarwa ta musamman, ko kuma in ce albishir na musamman. Littafin nan namu mai farin jini wadda muka sanya ma suna Kowace Cuta da Maganinta, mun fitar muku da manhaja wato application na wannan littafi wanda a cikin mun yi bayanai masu yawan gaske, mun fitar da magunguna masu yawan gaske wanda muna da tabbaci idan kuka bi wato wannan yadda za mu nuna muku yadda ake sauke wannan application din, kuka bi kuka saukar da shi, tabbas za ku ji daɗin wannan littafin. Littafin ya ƙunshi abubuwa da yawa, kamar abin da ya shafi sihirce-sihirce da nau'o'insa, kamar abin da ya shafi matsaloli tsakanin miji da mata da yadda za a warware wayannan matsalolin, da cututtuka daban-daban. Kuma kowace cuta sai mun ɗauke ta mun yi bayanin dalilin kamuwa da ita, mun kawo alamomin da za a gane mutum yana ɗauke da wannan cuta, sannan mu kawo maganar maganinta. A taƙaice dai, ba tare da na cika ku da surutu ba, ku biyo mu cikin wannan wato tutorial domin ku ga yadda za ku yi ku samu wannan application.
Cuta da maganinta, wato duk wata lalura tana da magani. To sai mu danna searching, wato mu yi searching. To ga littattafan sun fito. Kamar yadda na yi bayani na ce akwai na biyu da na uku. Wannan na farkon shine na uku, wanda shi ma muna son za mu ƙara inganta shi. Wannan na biyu ɗin shine na biyu. To wanda kuma muke son mu nuna muku a wannan bidiyon, wato na ɗayan shi kenan, wato application na ɗaya wanda shine muka sake kwanan nan. Kamar yadda za a gani, ga icon ɗin shi nan, bari in nuna muku hoton icon ɗin shi. Sannan za mu aje wato link da zai kawo mutum zuwa nan a description ɗin wannan bidiyon. To ga icon ɗin dai kamar nan, wannan shine ainihin littafin wanda muka sake wato kwanan nan. Ga shi kamar yadda muke gani, kowace cuta da maganinta. Ga shi kamar yadda muke gani, ga icon ɗin, ga shi kowace cuta da maganinta. To idan mutum na son ya mallaki littafin nan, kyauta ce, ba ko naira da zai kashe, kyauta ne, wato ba za ka biya ko sisi ba. Sai ka zo nan, sai ka inda aka rubuta install, inda na sa kibiya ɗin nan. In kuma da Faransanci ne, za ka gani da Faransanci inda ake sauke littafi, daidai inda kibiyan nan yake kenan, sai ka danna shi. Idan ka shiga ka danna, zai fara downloading kamar yadda muke gani. Gashi wannan abun yana jujjuyawa, yana jujjuyawa, alaman yana downloading. Kamar yadda muke gani, idan mun fito waje na wannan littafi ɗin, za mu ga daga nan ga icon nan ya bayyana. Kamar yadda na gaya muku, haka shi littafin yake.
Inda muka ga arrow ɗin nan, nan ne icon ɗin littafin, ga shi littafin kenan. To sai a shiga ciki domin a ga abin da littafin ya ƙunsa. Littafin ya ƙunshi abubuwa. Farko shi wannan shi ne abin da zai fara buɗe ma, ana ce mai flashing screen, sai ya shiga nan. Kun ga ga gabatarwa na littafin, gabatarwa wato duk bayanin me yasa aka rubuta littafin da abin da littafin ya ƙunsa. Sannan daga nan ga shi muhimmancin magani, nan an kawo bayani kenan akan muhimmancin magani, nan kuma matsalan ciwon kai da yadda za a magance ta. To kun gani ga shi ciwon kai, duka ire-iren ciwon kai kenan. Akwai ciwon kai na ɓangare ɗaya, ga shi ga abin da yake haifar da ciwon kai ɗin, dalilan da ke haifar da ciwon kai shi ma ga shi in ka zo, ga kuma daga ƙasa nan an kawo magani. Kamar yadda dama na faɗa cewa littafin kowace cuta ne da magani, wato in an yi bayanin cuta akwai magani. Yanzu kamar tsutsan ciki, ga shi an ce tsutsan ciki ko macijin ciki wasu ƙwari ne da ake haifar da su a ciki saboda cin wasu nau'ukan abinci. Ga alamomin tsutsan ciki, ga magungunan tsutsan ciki. Wannan ina kawowa ne a taƙaice saboda ba na son bidiyon ya yi tsawo. Amma littafin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Kaman za mu iya ganin akwai sanyi, nau'o'in sanyi da yadda ake magance su, akwai kuma bayani akan ciwon haƙori da yadda ake magance shi, akwai amfanin jima'i da matsalolin da ake samu a wurin jima'i, da maganin dai da abubuwa da suka shafi yadda za a warware waɗannan matsalolin da magunguna da abubuwan da ke haddasa su. Sannan har wa yau littafin ya shafi sihiri da alamomin sihiri da nau'o'in sihiri, irin sihirin rabuwa, sihirin hana mace aure, sihirin hana haihuwa, duk ga shi nan dai. Sihirin hana namiji ya sadu da matan shi ko ya hana mace ta sadu da mijinta, ga su nan dai za mu ga nau'o'in sihiri da abin da ya shafi jinnu da abin da ga su nan dai. Sannan a ƙarshe akwai manazarta. Lallai littafin nan duk wanda Allah ya taimake shi ya mallake shi, to zai fa san cututtuka da dama kuma zai san yadda za a magance wannan littafi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna kira ga 'yan uwa masu bibiyan wannan channel mai albarka da dukkan masu sha'awa na magunguna na musulunci, to su gaggauta sauke wannan littafin, sannan su tura ma abokansu da 'yan uwansu littafin nan su ma su zo su sauke saboda ya zamana cewa jama'a sun amfana. Da fatan wato kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan ba za ku manta da mu a cikin addu'o'inku ba. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin.